Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Yan uwa waɗanda suke sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, ine muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana a yau muna 18 ne ga watan Jumada al'akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 20 ne ga wata yau, 20 ga watan 12, shekara 2025.
Tara.
Tara ko?
Eh, tara ne.
Tara ne ko? Disamba yanzu?
Eh.
Ok, ana ɗauka ko shi ma ya ja ne. To, 9 ga watan 12. A yi haƙuri tun da ba karɓa albashi nake ba ne. So a farko tukunna, ‘yan uwa waɗanda suke mabiya waɗannan shafukan, dala abu na farko da muke roƙo, abin da ba mu saba nema ba, shine wato a taimaka wajen yi mana sharing ɗin wannan program ɗin. Duk wanda yake da iko zai sharing group ɗin ko biyu ko abin da yake da iko da shi, dala ya taimaka ya yi, sai ya shiga cikin ƙa'ida na man dalla alal khairi ka fa'ilihi. Duk mutumin da ya nuni akan aikin alkhairi kamar wato wanda ya aikata alkhairin kenan. Kuma dama ita wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya madaukakin sarki ya faɗi cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne al'umman da aka fitar da ku don ku amfanar da mutane, wacce tafi kowace al'umma alkhairi, saboda ta'muruna bil ma'rufi, kuna yin umarni ku ce ai abu mai kyau, sannan wa tanhauna 'anil munkari, kuna hana munkari. A ƙololuwar daraja, abu mafi kyau babu kamar tauhidi, wajen a haɗa mutane alaƙarsu da Allah, su bauta mai shi shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Duk wani alkhairi da ka sani to ƙasa da wannan yake. Shi yasa dukkan masana lissafi sun yadda idan ka ɗauko ɗaya, ka ɗauki zero, biyu, uku, huɗu, biyar, ka ci gaba da sa gwargwadon abin da ya biyo bayan ɗayan nan, gwargwadon yadda lissafi zai ci gaba da tafiya. Idan ka koma ka share ɗayan ka bar zirikan, duk yawansu wa ya san ba su da kowane irin amfani a gidan lissafi. To haka bautar Allah shi kaɗai yake idan ba a haɗa shi da kowa ba. Wannan ɗayan shine tauhidi. Da abin da za a je wa Allah da shi na aikin alkhairi yana kwatankwacin waɗannan ne, sai in ɗayan ya tabbata ne suke da tasiri. In ɗayan ya ruguje, duka ragowar an samu matsala, sai a hankali. Abu na biyu shine za a ga mun samu baƙuncin ‘yan uwa. Daga nan a hannun damata akwai ɗan uwa Malam Haruna Yusuf, wanda mutane suka fi saninsa da Baban Chinedu a da kenan, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi cewa man ahsanu qawlan, babu wanda ya fi kowa zance mai fi kyau irin wanda mimman da'a ilallahi, wanda ya tashi yana kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzo Allah ya faɗi cewa li an yahdiha Allahu bika rajulan wahidan, Allah ya shiryar da mutum ɗaya saboda kai ya fa a kawo tarin tulin dukiya mai mugun yawa a baka. Malam Haruna Yusuf daga sanda ya fara da wannan zuwa yanzu, na san akwai adadi na mutane waɗanda suka musulunta ƙasa da shekara ɗayan nan, wanda in Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka yi gaman katar, Allah ya karɓa abin da aka yi, to ko shi kaɗai Allah ya karɓa, to na san ya isa ya zama sababin da zai sa a tsira a lahira. Amma yanzu akwai ababen da yake tafa da shi, wanda daga nan hannuna na hagu akwai ɗan uwa. Yanzu haka a yi haƙuri da aka gan shi da wannan shigar, babban mutum ne da kuke ganin sa a haka, wanda cikakken sunansa yanzu?
Ai ba mu ai yanzu ne za a sun Pastor Bulus.
A yanzu.
A Pastor Garba Bulus.
Fasto Garba Bulus. To jama'a, hannuna na nan hagu muna tare da Fasto Garba Bulus a yanzu, amma nan da ɗan anjima kaɗan za a ji yadda abubuwa za su canza da izinin Allah. So zan miƙa abin magana zuwa ga ɗan uwa shi Malam Haruna Yusuf kafin mu koma zuwa ga shi fasto mu ji daga bakinsa. Akwai a jikinsa ne?
Akwai.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Sakamakon wato tattaunawa da muka yi da wannan babban fasto, don duk yawancin wayannan fastocin ma masu nuna kansa a social media ba su kai kwata ƙarfin shi ba, amma dai Allah ya taimake mu, shi mutum ne wanda neman gaskiya yake yi. Shi duk mutumin da yake addini kowane iri ne, in dai gaskiya yake nema, in ya ganta zai ɗauke ta. Amma wanda ba gaskiya yake nema ba, yana da wata buƙata, akwai wani abin da yake tafi da shi, to ko ya ga gaskiya ba zai ɗauke ta ba. To alhamdulillahi, mutum ne wanda ya daɗe yana research, yana dubawa, ya duba gabas, ya duba yamma akan magana a tsakanin addinin Christianity da Musulunci, kamar yadda ya mun magana. To a ƙarshe dai, kan ja da tsawo, akwai wasu bayan Allah, wasu daga cikinsu daga Dutsen Kura suke, su suke ƙoƙarin suka haɗa mu da shi domin mu samu tattaunawa don a fahimci juna. Kuma alhamdulillahi mun tattauna, an fahimci juna da ni da Pastor Garba Bulus. Kuma alhamdulillahi za a ji daga bakinsa. Bayan mun kai ƙarshen abin da muka kai, an sha rigingimu, domin wannan jigo ne. Bayan wannan abin ya fita, mutane za su fahimci waye wannan. Wani jigo ne mai ƙarfi, domin a Living Faith Church da ke arewacin Najeriya, shi kaɗai ne fasto Bahaushe na Living Faith. Kuma ƙasashen da ya shiga akan da'awa, ai akan bishara ta Christianity da yawa. To alhamdulillah mun tauna, mun tauna, kuma har mun kai ga bakin zare wanda ya aminta, ya yadda cewa a Yesu nan ba Allah bane. Kuma ya yadda ya aminta cewa a Yesu annabin Allah ne. Ya yadda kuma ya aminta cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ya yadda ya aminta cewa kuma addinin Musulunci addinin Allah ne. To da muka kai ga wannan gaci, nace to insha Allah, tunda kai a Kaduna kake kuma akwai 'yan matsaloli da suka riƙa tattasowa, nace to mu ma muna da uba. Nace to da ni da kai mu zo, mu zo wurin ubanmu inda za a ansa gaba ɗaya mu ƙarashe komai a gabansa, saboda 'yan rigingimu da ke tasowa, in wani abu ya taso, in ba ku da uba akwai matsala. To mu uba ne a gurinmu a zaman shi wanda yake Kaduna, 'yan abubuwan da ke tasowa duka insha Allahu a matsayin shi malam na ubanmu, to zai iya shiga ya tattare mana. To mun taho gaban shi ne gaba ɗaya, nan za a shi Pastor Bulus.
To.
Eh, to malam.
To. Yanzu sai an miƙa mai wannan.
Eh, miƙa mai shi.
Ba ɗaya ba ne. To yanzu a Pastor Garba Bulus, kamar yadda ɗan uwa Malam Haruna ya faɗa cewa kun tattauna kan abin da ya shafi lamarin Musulunci.
Haka ne, malam.
Shi abin da mafi yawancin Kiristoci ba su gane ba. Wato matsayarmu da su akan Annabi Isa akan abu guda ɗaya ne. Cewa shi Allah ne, mu kuma mun ce ba Allah ba ne. Amma zagin Annabi Isa ko taɓa mutuncin Annabi Isa a wajen musulmi, to daidai yake da ka taɓa mutuncin Annabi Muhammad. Ma'ana, yadda musulmi ya zama wajibi gare su su ɗauki mataki in ka taɓa Annabi Muhammad, haka ya zama wajibi gare su in wani ya taɓa Annabi Isa su ɗauki mataki a kansa. Kusan wani adalci na Ƙur'ani za ka samu sura sukutun aka saukar a Ƙur'ani da sunan Suratu Maryam. Kai hatta annabin da ya zo da Ƙur'ani, matansa sai dai ta hanyar ishara ambaci suna su, sai ka koma sunna sannan ka gane wannan ce wace ce wace ce. Amma suna dai haka ƙarara, Maryam ce kaɗai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci sunayenta a Ƙur'ani. Da addinin Musulunci ba addini ba ne na insafi, annabin da ya zo da Ƙur'ani gaba ɗaya so huɗu ko so biyar Allah ya kira sunan shi.
Amma Isa, Allah ya kira sunan Annabi Isa ya kai wajen sau 23 a Ƙur'ani. Kaga da addini ne na son kai, ko akwai bambanci tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad, wa ya kamata a fa ambata sunansa da yawa a Ƙur'ani?
Gaskiya ne.
So wannan shine. So Musulunci a taƙaice abin da yake ɗauke da shi, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya in ba shi Allah ba. Sannan kuma sai tabbatar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi Isa ɗaya ne daga cikin manzanni na Allah ɗin. So in fasto ya yarda cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, sannan ya yarda Annabi Isa manzan Allah ne, bawan Allah ne, kamar yadda wannan shine matsayin Annabi Muhammad a gurinmu, bawan Allah ne, manzan Allah ne, to yadda da wannan shine Musulunci. Ka yadda da wannan?
Na da
To yanzu zan maimaita kalmar nan, sai fasto ya faɗa.
To.
Za ka ce ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullah.
To yanzu yadda da wannan kalman, abin da ka ce, ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Sannan kuma shaidawa ce wanda baki ya faɗa, zuciya za ta yadda, sannan gaɓɓai kuma su tashi su yi aiki. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa wa Annabi a cikin Qur'ani cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada. Wani abu ne yafi girman shaida a duniya wanda in ya bada shaida ta ƙarshe, ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ko an bi ko ba a bi ba, ko an yadda ko ba a yadda ba? Allah sai ya ce qulillahu, Allah ne. Haka in ya turo ka, da zai turo ka ya ce kai manzo ne, duk duniya in ta rejectin ba ta karɓa ba, Shi Allah bai sa dan duniya ba ta karɓa ba ya ce to tun da ya turo ka an ƙi yadda, ya fasa naɗa ka manzancin.
Kai ɗin dai.
Allah ba zai haka ba.
Na fahimta.
Ka lura?
Na gane.
Kamar yadda kaga akwai waɗanda ba su yarda da Annabi Isa ba, rashin yadda su bai sa ya ce Allah ya ce ya fasa naɗin annabtar ba. Inda mutum yana karanta Qur'ani zai ga ƙazafin da suka yi wa ita na Maryam. Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima, sun ƙirƙiri ƙarya sun ce ƴar zina ce, wal iyazu billahi. Kai, babu wani littafi da yake ɗauke da ingantaccen labari wanda ya ajiye Annabi Isa da mahaifiyarsa sama da littafin Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani. Saboda me? Allah yana so ya cika cikar kamalar ƙudurarsa ne yasa da ya tashi zai yi Annabi Adamu sai aka ɗibi ƙasa ya aka yi shi da ƙasa.
Aka yi
Na san kuna da shaida cewa daga Babul cewa Annabi Adam ma daga ƙasa aka yi shi.
Haka yake.
Da aka tashi sai aka ɗibi wani ɓangare na jikin Annabi Adamu sai aka yi Hawwa'u, shine wa khalaqa minha zawjaha.
Annabi Adamu.
To me cikar kamalar ƙudura na Allah? Yana so ya nuna wa duniya cewa inda zai ga dama yana iya wanzar da halittar namiji da mace ba sai ta hanyar an yi alaƙar aure ba.
Na gane.
Ka lura?
Na lura.
To wannan dalilin yasa da yana so ya cika wannan abin sai bai zaɓi wata mata a duniya ba wanda yake so ya amfani da ita sai Maryam. Yasa ita Maryam tun daga tasowarta, yadda Annabi Zakariya ya kula da ita, kusan ita ce ta fara sawa Annabi Zakariya tunanin ya zo ya ga abinci a gurinta lokacin da bai kamata a samu abincin ba, ya tambaye ta, ce mata anna laki hada, ina kika samu wannan abu? Ya ce huwa min indillah, ai daga Allah ne, saboda inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To daga nan ne hunalika da Zakariya rabbahu, daga nan ya fara tunanin ashe Allah da ke kawo wa na Maryam abinci a lokacin da duk duniya ba inda za a samu kalan wannan abincin, ashe yana da iko ya bashi haihuwa a lokacin da shekaru sun ja ana tsammanin ba zai iya haihuwa ba. Sai ya dawo. To ita kuma na Maryam ɗin nan, tun daga lokacin da aka haife ta, daga ɗaukar cikinta, haihuwarta, mahaifiyarta ta addu'a cewa Allah ya ba ta ɗa, amma farko namiji take so ta haifa, wanda zai zamanto aikin da zai wannan ɗan in ta same shi ta sadaukar da shi, ba abin da zai yi ma Allah sai hidima ga addini.
Na ji.
Amma kuma gashi mace ta ɗauka. To da ta dawo tana Cewa Allah ya bata ɗa, lokacin da ta haife ta sai ta ga mace ta haifa, sai ta ce wa laysa zakaru kal unsa. Allah, na roƙe ka bani ɗa namiji, amma ka bani mace, amma kuma namiji ba kamar mace yake ba. Na sha faɗa munasabobi da dama, na ce da yawa daga cikin waɗanda suke fassara ayan nan suna fassara ta ba daidai ba, domin su abin da suka ɗauka da walaisar zakar kal unsa cewa namiji ba daidai yake da mace ba, ba haka aya take nufi. Abin da Larabawa suke ce ma jumlar da ta biyo baya wannan suna ce mata jumla ce itiradiyya. Ita tana roƙon Allah ya bata namiji, sai ta haifi mace.
Mace.
To a lokacin da aka ce mata walaisa zakar kal unsa, ana so a faɗa mata ne matar da aka bata yanzu ba ma daidai yake da namijin da take roƙa a
ba ta na farko. Na gane.
Ba ma daidai suke ba.
Na gane.
To wannan yasa kaga da ta haife ta, sai ita mamar ta ce wa inni sammaituha Maryam, ina sa mata suna Maryam, amma wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, yana roƙon ka tsare ta, sannan ka tsare zuri'arta daga shaitan. Wannan addu'ar da maman Maryam ta yi, Allah ya karɓa. To shi yasa kaga da mala'ika ya zo ya same ta ita kaɗai, lokacin da ya same ta inda take ganin kowa bai kamata ya same ta ba, da aka ce mata an zo ne a miki bishara cewa za ki samu ɗa, sai ta ce anna yakunu li gulam, ta yaya zan haihu, walam yansasni basharun, wani mutum bai taɓa taɓa ni ba ta hanyar aure, walam aku bagiya, kuma ban taɓa zina ba.
Ban san ɗa namiji ba.
Sai mala'ika ya ce mata qala kadhalika qala rabbuki, yadda kika faɗa kika ce baki taɓa zina ba, ba wanda ya taɓa ta, haka ma Allah ya ce.
Haka zai
To kaga mace ta ce ba ta taɓa yin abu ba, sannan Allah ya gasgata ta, ya ba da shaida ce abin da kika faɗa To haka ma abin yake.
Gaskiya ne.
Wata shaida ce tafi wannan? Sun ka lura za ka ga tun daga ɗaukar cikin Annabi Isa, dama Allah ya ce wa da alahu aya. Me ma'anan aya? Abin da zai faru ya fi ƙarfin tunaninka, sai dai kai ka sallama wa Allah lamarin shi, shine aya. Wannan shine hikiman ɗaukar Annabi Isa ya bi wannan system ɗin na zuwa duniya. Ai Annabi Adama daga ƙasa, Hawwa'u daga wani ɓangare nashi, kaman shine uban shi, kuma Annabi Isa a yi shi daga uwa ba uba.
Na gane.
Ka lura? Su wannan a yanzu banda Fasto Garba, wanda dama Garba shi yana amsa sunan Abubakar ne galibi a ƙasa.
Ai Abubakar ɗin ma nake so.
Allah.
Saboda na yi bincike kan Abubakar ɗin, na san kowa ya shi.
To yanzu daga yau sunan Fasto a Malam Abubakar Siddiq, wanda ɗaya ne daga cikin ɗaliban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qur'ani ya nasanta ta idh huma fil gari idh yaqulu li sahibihi. Sannan yana cikin mutane guda uku wanda ga Annaba a kabari haka, ga Abubakar, Ga kuma Umar.
Na karanta shi. Na karanta.
Na san fasto ashe yana bibiyar gwargwado san da ke can. To yanzu masu sauraro, duk da watakila ya kamata in bawa shi Malam Haruna abin magana. A fasto, masu saurare za su so su ji. A farko yanzu a wannan addinin a da.
So ai abin da ya wuce, ai ya wuce. Eh, Let's face the reality.
Kana ma kana. Yanzu masu saurare za su so su ji. Mutane ne suna ganin ka haka kaman matashi, amma dai gaskiya mu alhamdulillah. Mutane za su so su ji yanzu farko tukunna a matsayinka a shi wannan addinin da ka bari yanzu.
To, na yi nisa sosai a cikin nan ne, a ciki aka haife ni. Kuma in fact an haife ni a makarantar Bible. Babana na aiki a makarantar Bible aka yi na can. Lokacin Turawa ne ma ke koyarwa. A wata Bible school ake kira Bible school na Kwai a Kaduna.
Na gane.
Kuma mun yi zurfi, mun fahimci menene Bible akan hidimar Bible, mun kuma karance shi bakin gwargwado. Cocika na ga maka, I was the only Hausa pastor, the whole of Living Faith a duniya, ni kaɗai ne Bahaushe.
Yanzu haka?
The whole of, ni ne kaɗai. Kuma na riƙe Aroma of Christ a nan garin ma akwai ta Pastor Salim Salim, waɗansu sun san shi, wani gurgu. Na riƙe a Katsina, yanzu haka yana Abuja. Na riƙe aiki, na yi aiki da Christ Embassy, na yi aiki da Messenger International, United States of America.
Yawwa, kuma ina tare da Ark of God Community Ministry in Boya. Ina tare da wani ministry wanda I don't want to say much, amma dai a yanzu dai an je final inda Allah ya kawo mu ga matsayin da Allah ya ce a zo. I don't want to talk much.
Duka bai fi sati ɗaya ma ko bi da dawowa daga Kamaru ba. Sun je wa'azin Christianity. Kuma Da gashi kamar ƙarami yanzu yana da ke university.
To.
Yana da ke ɗaga shi kamar ƙarami ne yana da ke Ai mun tattauna sosai sosai.
Ƙaramin suna da babban.
Kana da wasu information da shi ne kamata ya yi abin ba da ka san ba su da matsala kana iya.
Eh, to gaskiya yana dai cikin damuwar da na sani yanzu a cikin wannan watan. Ina jin reverend biyu, akwai wani reverend a Adamawa da shi tsakanin da Allah wa'annan mutanen wa'inda shi wancan da muka yi da ya girgiza duniyar mutanen abokan zaman namu da suka rasa yadda za su yi, sai aka je aka ɗauko tsohon tarihin wata mata da ta shekara 26 da zama Kirista, wata Binta, dan a rufe wancan labarin namu na wancan rabaran ɗin da socin shi. Sun san inda yake, sun san labarin ba zai rufe ba. Kawai sai suka ɗauko labari aka posting, eh, aka sa wanda ita ma a rubutun magana ta shekara 20 99 duk dan a rufe wancan.
Binta Jalingo. Na san ta. Da. Shekara 20.
To tsakanin da Allah da shi wancan fasto, shi ma Bulus sunan shi Dauda, da wannan wato AK, sorry, wato gaskiya akwai suna facing, akwai challenges din da wato ina tausaya musu. Shi na ɗaya kusan abu ɗaya suka samu yanzu. Shi wancan da yake zama a gidan wannan cocin yake zama, sun kore shi. Shi wannan ɗazuma tun da wuri ya kamata mu zo gun malam, amma ya mutsi ne ya yawa, wanda ya mutsin ya kai har wani bature da ya kira daga South Africa akan maganar shi, ya kira shi yake faɗin wata maganganu wanda ba yi mun faɗa nan ba. Duk ƙoƙarin da suke daina a hana shi, shi kuma inda Allah ya taimaka gaskiya ya gani yake so, kawai gaskiya yake bi, inda dan kuɗi ne ba zai ma zo ba. To wayannan matsalolin yasa a malam, a matsayinka na uba, akwai arzikin da za mu roƙa. Ni tunda na fara wannan harka ta da'awa, yadda na shigo cikin ta ma nake gane ya take, wato na lura wata abu ce, wato dole sai da kuɗi. Wallahi ni ko ban taɓa zuwa gurin wani na ce a taimake ni zan tafi da'awa ba, amma na sani ba zan kama suna ba. Wallahi akwai wani sanata da ya taɓa bani kuɗi can kam ita akan ya ce zo kai mun haka, da ya taɓa bani kuɗi, wannan ba zan manta ba. Amma malam, kai uba ne kuma mun yarda da kai. Yanzu wannan fastan da shi baban shi ma fasto ne, bai ma gaya muku ba. Yanzu haka a Benue ne ko ina jin ko baban shi fasto ne, a makarantar fastoci aka haife shi. Yayi fesin cale yau mun shi rikicin shi muka shiga kawai kala daban-daban da wannan da wancan. Akwai wani abokina kuma ɗalibanka ne, bai san zan wannan magana ba, na ga yana da kula da harkar addini a Zanna, ko ta ɓangaren Zanna ko ta wannan dan wani abu da za su samu jari da mai magana dan mutum. Ni ban taɓa zuwa gun na ce ai ba da kaza za a yi wani kaza ba, amma dai kai an san bakinka ba zai ƙarya ba, kuma an san abin da zaka faɗa ba za ka faɗa abin da zai zama na wasa ba. To shi yasa muke roƙo ta hannunka wa'annan mutum biyun ko yaya. Na yi wani tunani, ina mota nake ta tunanin nan, saboda in muka sake su aka suna cikin tashi hankali. Dan shi yanzu wannan sitirin shi ma an ƙone ɗazu, wallahi sitirin shi ma an ƙone da wasu takardunsa. Duk rikici ne wanda wasu abun bai kamata a ta tona family din shi, rikici ne na addini a na cikin gida. So muna da buƙatar dai, bai kamata in kama suna ma shi wannan dan yana abokin mu ne, na san kuma yana da zuciyar abin da ya shafi addini, na sani da wannan. To ko wani irin saka wanda mutum biyu ɗaya wanda za su dan dafa mu inda mutanen biyu ko yaya ne su dan motsa, wancan ko gidan haya ya fita, wannan kuma ko dan wani jari ya riƙe su je su zauna da ɓawonsu. Wannan abin da muke roƙo ta ɓangaren malam ya dan mana magana, tunda shi ba mai kuɗi ba ne ba malam, magana ta gaskiya. Eh, amma dai yana da wanda iya magana su taimaka. Eh.
To, akwai abubuwan da ya kamata mu koma wajen shi Malam Abubakar Sadiq yanzu. A farko tukunna, maganar da ka faɗa ka ce baka taɓa sanin harkar da'awa haka take ba sai da ka shiga.
Wallahi da su wallahi na gane ashe abin wallahi wallahi.
Ina rantse maka da girman Allah. Abu ɗaya ne zan iya ce maka ya fi da'awa cin kuɗi, shine yaƙi.
Ƙwarai.
Yanzu kaga Christopher Musa, dana Christopher Musa da ya je majalisa kwanan nan yana magana kan harkar tsaro, wanda yana ɗaya daga cikin ababen da hatta 'yan majalisu sanda yake magana za ga wasu kallon juna suke. Bam ɗin da ake zuwa a saki da sunan yaƙi da 'yan ta'adda, ya ce bam mai ƙaramin sauƙi, mai ƙaramin kuɗi, wanda ke fara daga naira miliyan 150. Sai yanzu idan aka je, ya ce kuma ana iya sakin guda biyar lokaci ɗaya ba a samu target ko ɗaya ba. Idan an saki biyar lokaci ɗaya, sai ka lissafa in wannan fa in an fara daga mai ƙaramin kuɗi, naira miliyan 150 sun times sau biyar, nawa zai baka?
Zai baka miliyan 750.
750.
To inda za a saki 10 a kullum, kaga yanzu ana maganan sama da 1 biliyan kenan.
Over a billion.
Eh?
Over a billion. 1.5 billion.
To in ba harkar yaƙi ba, na rantse da girman Allah, mu da muke system ɗin, ban san wani abu da ya kai da'awa buƙatar kuɗi ba.
Gaskiya na gani ai.
Ka lura?
Na gani.
To da wannan ne zaka fahimci hikimar Qur'ani wajen ilanin cewa mutane su kawo kuɗi. Har sai da aka kai matakin Qur'ani yana cewa ha antum haula'i, ga kunan kuɗin nan, to da auna litunfiqu fi sabilillah, ana cewa ku kawo kuɗi dan a ciyar da addinin Allah gaba, amma fa minkum man yabkhal, a cikin ku ana samun masu ruwa. Kuma dama duk inda gaskiya take nan aka fi samun jaraba, nan shedan yake. Wannan yasa za ga in kana da aboki mutumin banza, ya yadda in kana jin yunwa ba zai iya ɗaukar kuɗi ya baka ba dan ka ci abinci ko kai wata rayuwa, amma kuna iya zuwa gurin harkar banza ya kama ma ɗaki, in a club ne ku zauna ku sha abin sha na fitar hankali, ya biya, saboda nan harkar banza ce. To shi yasa ce kaga inda yake harka ce ta banza, wasu su cire kuɗin su su saka a gurin bai musu wahala, amma inda yake harka ce ta Allah, sai kaga ciro kuɗi a sa, sai kaga yana da wahala, saboda sai wanda ya daure sannan zai iya yi. To kaga irin su man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba Allah rance, kyakkyawar rance, irin su wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, duka wannan ilani ne cewa a kawo kuɗi. Amma tunda Allah ya saka shigo system din, daga nan zaka fahimci.
Na gane wala.
So daga nan ne wanda bai fahimci ba a system din yake ba, ba zai fahimci dalilin da ya sa malaman addini suke cewa a kawo kuɗi ba, ba zai taɓa fahimta. So wannan ɗin insha Allah kamar yadda ka faɗa za a yi kira ɗin. Kuma wayannan abubuwan dama gaskiya muna da tunane-tunane da yawa a kansu, akwai abubuwan da lokaci ne kawai bai yi ba, kuma akwai abin da dama la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, dole a shigo ta ƙofofi da yawa. Akwai abin da in ku kun tsaye a wani gefe za ku yi, to haka ya kamata wasu sai su tare gefen da wasu ba su tare ba. Amma lallai akwai buƙatar tsakani da Allah abin da kake na da'awa dole sai an ƙarfafe ka farko tukunna da addu'a wajen samun sabati da yake nan, sannan har da kuɗin ma dole sai an ƙarfafa maka tunda ka shigo ka fara fahimtar system ɗin yadda yake. Da za ka ga Malam Usman ba haka ba ne, idan mun zo muna neman kuɗi mun sa account, da muna da tsarin, kwana biyu ma ba mu yi ba saboda wasu dalilai na account ɗinmu na organization ɗin. Amma wani yana musulmi haka zai zo, kuma gashi mu Allah ya jarrabe mu ta galibin aikin da muke yi, tunda mutanen da suke ba da kuɗi da sunan aikin mu sun yarda da mu. So 90 ina ce maka da 5 cikin 100 ba su damu da in sun ba mu kuɗi ba ya aka yi da kuɗin bisa ga amana. To shi yasa galibi aikin da muke yi ban mu cika nuna wa duniya ba me muke yi ko ga yadda muka yi, saboda bisa ga wannan asasin. Amma yanzu mun kwana biyu, to amma sai ka ga wasu saboda rashin sanin zamani da yanayi sai su ga in kana neman kuɗi a kawo don a addini, sai ga su yanzu a gurin su wannan zargi ne, dan me zaka kafa ka ce ga account ɗin wata organization a kawo kuɗi, a daidai lokacin da sun manta fa a Qur'ani shela Allah ya dinga yana cewa wa anfiqu man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana ha antum ula'i.
To inda cewa a kawo kuɗi don a yi aikin addini laifi ne, ashe Allah da ya fara saukar da ayoyin a cikin Qur'ani ya ce a kawo.
Da bai ba fa.
Da shi ne farkon wanda bai so ko yanzu din kai ka nemi kuɗi don buƙatar ka shine abin da bai kamata ba. Amma don ka nemi kuɗi don addini kuma kowa ya san kana wannan ba laifi ba ne. Wanda ya ga dama zai kyautata maka zato, eh, wanda ya ga dama zai munana maka zato, wannan matsalarsa ce. Ba wanda ba a da tuhuma a kansa. Yawa, kowa na da tuhuma a kansa, wannan ita ce. So wannan insha Allah wannan maganar da kai da izinin Allah za mu duba, kuma dole za a yi wani abu. Mu a karan kankin kanmu za mu, kuma duk wanda za mu gayyata a matakin farko mu ce yayi, kuma insha Allah za mu yi magana, za mu ce ainihin wato ai an fahimta. So yanzu za mu koma zuwa ga shi fasto.
No, point of correction. The point of correction, sir.
Kai haƙuri, ka san baki na saba.
Yawwa, yawwa. Abu a daina komawa baya.
Eh, a ai ka san tunda baki na saba.
Abin da ya wuce ya riga ya wuce.
Ya wuce.
A da karanto wata aya da kanshi muna tafiya muna biya na karanto mai aya inda Yesu yake ta ƙaryata cewar shi ba Allah ba da shi ba Allah, da kanshi sai karanto wata yana cewa saboda Allah fasto sanda kana fasto ɗin nan kana karanta ci ce kasa abin da duk ido rufe ka san lokacin da kai kawai ga abun, amma idan ka a rufe kamar an sa maka wata yana ba ka magani.
To yanzu kaga Kaga ai dama abinda Allah ya faɗa mana a cikin Suratul Ma'ida, qala tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu al-yahud wal ladina ashraku. Zaka samu wanda suka fi tsananin gaba da al'umman musulmi su ne yahudu, su wanda ba su da alaka da addinin sama. To shi kuma ba Yahudi ba wai wajen musulmi ba, har wajen Kirista dama matsala ne shi, saboda su suka jefa na Maryamu da wa'incan abubuwan. Kaga sai ya ce wala tajidannahum aqraban, zaka samu mafi kusanci mawaddatan wajen su ya lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, wanda suka ce su ne nasara. To asali in dai Kirista yana kan addinin shi na asali, ba canzawa yi ba zuwa ga wani abu, to zaka same shi yana da kusanci zuwa ga al'ummar musulmi sama da kowa, kamar yadda Allah so. Sannan kuma wannan abin da Allah ya ajiye na ɗabi'a na nature mai kyau a cikin shi, da ya ji gaskiya wallahi zai iya karɓar ta. Shi yasa kaga Allah ya ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Sai ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Saboda dama ai akwai wani abu na ɓangaren gaskiya da suka sani a wancan littafin. Yanzu ai kaga akwai abubuwan da nake quotation cewa Qur'ani ya faɗa, amma yana tuna cewa Bible ma ya faɗa irin waɗannan abubuwa, kamar halitta Annabi Adamu daga ƙasa, kamar halitta Hawwa daga wani ɓangare.
daga Adamu.
Kaga yadda Qur'ani ya faɗa, haka Bible ya faɗa.
Haka ma Bible
To shi yasa sai kaga wani lokaci sai kaga mutum yana musulmi, sai a kawo wani abu na hadisi sai ya ce ko sai ya ce ai Bible ne, bai san cewa asalin Bible ba
wanda ya saukar da Qur'ani shi
ya Saukar da
shi ya sauka. Kasancewar an samu canjin wasu abubuwa baya nuna cewa duk abin da ke ciki kuma ba daidai ba ne. Shi yasa zaka samu tartibin yadda sunayen annabawa yake a littafinmu na musulmi, zaka samu akwai irin wannan tartibin a cikin waɗannan littattafan. To yanzu a Malam Abubakar, yanzu za mu so mu ji.
Before then, henceforth you are my guardian, you are my parent, you are my father now. Henceforth, daga yanzu kai ubana ne.
To.
Dan ni yanzu dan in ba ka tsaya mun a duniya ba, to shikenan.
Insha Allah za mu nemi taimako.
Allah ne gata na, kai ne gata.
Insha Allah. A can da ka riga ka biyo ta hanya amintattuwa ba mushkila. Ka san yanzu duniya yadda ta lalace, wani lokaci hanyoyin da aka biyo sai zamanto su ne suke da mushkila. Dan kakka zo ka saki jiki sai zamanto kwasa kafa ka za a buga da ƙasa. Amma dai dama mu mun riga mun sani dama duk mutumin da ya kama hanyar Allah, kowane irin challenge yana iya haɗuwa da shi. Babban fatan da kake yi ya zama lahadar ka ta ƙarshe, Allah ya saka kyakkyawan cikawa.
Amin.
Ita duniyar nan gabaki ɗaya cin ribar zamanta yana da alaƙa daga ƙarshe ya ka koma zuwa ga Allah.
Allah. Illa iyaka. Allah nan dai.
Kaga to kaga shi yasa ake cewa al-ibratu bil khawatimi, ana lura da me ka cika da shi ne, ba ma da me ka fara ba. Inda sau da mutum zai fara da abu mai kyau, daga ƙarshe kaga an samu jarraba. Mutum na iya farawa da abu Mara kyau, ƙarshe kuma kaga ya koma.
Kuma ne.
Ina iya tunawa akwai wani bawan Allah a nan a Kaduna, wajejen wurin Gora can. Ya bar nan ya tafi Kano wajen wani bawan Allah ya musulunta. Yana dawowa daga hanya, kafin ya koma ganin Gora ya shigo Kaduna, ya haɗari ya mutu. Ran da ya je ya musulunta a hannun shi, ya baro Kano, yana dawowa, kafin ya ƙarasa Gonin Gora ya haɗari ya rasu.
Da ya musulunci.
To kaga ya za ka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama ya tsara. So yanzu Malam Bakar, yanzu mutane za su so su ji masu saurare.